Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkamu da arzikin sake saduwa da ku a wannan darasi. Insha Allah darasin mu na yau zai koyar da kai yadda za ka je ka kalli fotuna file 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 na waya, ko da kuwa an kulle gallery. Ma'ana idan ka je ka za ka buɗe ka duba hotunan da kake so ka gani a wayar abokinka, sai ka samu ya sa file, ko kana so ka ɗan saurari wani waƙa ko kuma za ka tura, sai ka samu ya sa wa file ɗin kwaɗo. A kai dai wuyar da shine ka karɓi wayan ta zama tana hannunka. Da zaran ka karɓi waya tana hannunka, insha Allahu rabbi komai ya wuce. A sai bayanin mu na gaba, ko kuma in ce darasin mu na gaba, shine za mu koya maka yadda idan application ɗinka yana baka matsala, za ka ga application wani lokaci kana cikin aiki da shi sai aikin shi ya dakata, sai a ce ma sai ka yi updating nashi. A to kai tsaye ba updating za ka yi ba, setting za ka je ka gyara kawai ya dawo ya kama aiki. A da fari bayanin da za mu fara yi a nan, ko kuma in ce darasin da za mu fara, shine kai tsaye za mu fara akan yadda za ka je ka samu file na mutum, ko kuma yadda za ka ga fotuna ko videos ko kuma dai wasu document dai da suke a cikin wayar mutum. A kai tsaye da zaran ka karɓi wayar abokin naka, abin da za ka yi shine za ka fara shiga Google Chrome ɗin nan kamar haka. A kowane wayar Android dai kusan za a ce tana da wannan application na Google Chrome. A kai tsaye yanzu mun shiga cikin Google Chrome. Abin da wani mai wahala ba ne, kawai za ka rubuta wa'annan abubuwa ne, ko kuma in ce wa'annan 'yan kalmomi kamar haka: file misali haka. Yawa bayan yawa, to kasancewar mu mun riga mun yi aiki da wannan tsari, to gashi nan ya riga ya kawo mana ainihin wato jadawalin yadda za ka rubuta. Amma yana da kyau ka tsaya ka kalle sosai yadda ya kamata ka rubuta shi saboda ya baka abin da kake so. A kai tsaye bayan ka gama shigar da wa'annan abubuwa, sai ka danna OK. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, wannan shine file file na ainihin wayar abokinka kenan. Misali yanzu gashi zaka duba, zaka ɗan yi zooming nashi haka, sai ka duba ka ga wani folder ne kake son zaka shiga, hotuna ne kake son zaka gani, ko kuma kana son zaka duba wani videos dai, ko kuma kana son zaka daidai sauran duk wani abin da kake da buƙata ka duba a cikin wannan waje. Insha Allah kai tsaye tunda ka samu damar shiga wannan waje, zaka iya shiga ka duba shi. A kai tsaye kamar yadda kuke gani, bari mu duba wannan abun nan, wannan folder na pictures kamar haka. To gashi nan, daga taɓa shi kaga ya kawo mana tarin wasu hotuna da suke cikin wannan application. A kai tsaye za mu iya taɓa shi mu ga wane hoto ne da sauransu misali. To haka daga buɗewa ga hoto nan ya buɗe maka kamar yadda kake gani. Yanzu misali mun sake taɓa wani, ga dai hotuna nan kana gani kala daban-daban, su ne suke ƙunshe a wannan waje. A wannan shine yadda zaka bi ka kalli hoto ko kuma audio ko videos. A misali bari mu duba mu ga wani ƙaramin bidiyo hakan nan kai tsaye kamar yadda muka alƙawaranta muku, shi ma mu nuna muku yadda abin yake kasancewa. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan babu bidiyo a inda muka taɓa. To a bari mu ɗan, to a nan wajen insha Allah muna sa tsammanin za mu samu bidiyo ko da ba shi da nauyi. To a taƙaice kenan yanzu ga wannan alaman cewa bidiyo ne, gashi mun yi playing ɗin shi, amma da yake bidiyo ne, short bidiyo ne, ba wani mai wani abu a cikin shi ba ne. A to wannan shine hanyar da zaka bi ka samu ganin file ko application ko photo ko waƙa ko bidiyo a cikin wayar da an riga an kulle foldodin ta kai tsaye ba tare da ka ɓalla masa kwaɗo ba. A sai bayani na gaba da za mu yi shi kuma shine muka ce yadda idan kana cikin aiki da application, application ɗinka ya zo yana nuna maka ya baka matsala. A to kawai abin da zaka yi shine zaka dawo cikin setting na wayarka ne, sai ka shiga setting ɗin nan misali. A gashi yanzu mun shiga cikin setting kamar yadda kuke gani. Yawwa, to bayan mun shiga setting ɗin nan, zaka duba cikin wannan jadawali, ga inda aka rubuta application nan, sai ka taɓa kanshi kamar haka. To da zaran ka taɓa kanshi zai bayyano maka da duk wani application da yake kan wayarka yake aiki. Alhamdulillah, ga nan jerin jadawalin application da muke ɗauke da su a wannan waya sun bayyana kai tsaye kamar yadda kuke gani. To yanzu mu ƙaddara kana da application ɗin da ya baka wannan matsala. To a yanzu mu ƙaddara wani application ne baya shigowa mana wayar mu kai tsaye kamar yadda muke gani. To yanzu mu ƙaddara ga wannan Player Maker ɗin nan, a ce baya shigowa a wayar mu, yana ba matsala, kawai kai tsaye sai mu taɓa kanshi kamar haka. To yanzu ka taɓa kanshi, ba wani abun da za ka yi sai ka taɓa wannan storage ɗin, ga inda aka rubuta storage nan, sai ka danna kanshi. To yanzu ka danna kan wannan storage ɗin, to in ka duba ga nan total ɗin abubuwan da ka yi aiki da su, gashi nan da megabyte ɗin da ya sha da waye waye da sauransu. To sai ka taɓa wannan clear data ɗin nan. A kana taɓa shi zai nuno maka haka, zai ce maka "Are you sure you want to delete application?" Sai ka ce masa yes, sai ka danna OK.
A to yanzu shikenan ka gama. Wannan shine yadda zaka gyara application ɗinka idan ya baka matsala, ya daina aiki akan wayarka. Idan ka bi wannan hanya, insha Allahu da zarar ka koma kan application ɗin zaka dawo ka ci gaba da aiki da shi kamar yadda kake yi. A ɗan uwa, idan yau ka fara ziyartar mu a wannan channel ɗin, ya zama wannan shine bidiyon ka na farko, sai ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda daga zarar mun ɗora wani sabon darasi zaka iya samun shi kai tsaye. Mu kasance tare da ku a cikin wani darasi na gaba insha Allah.